Thank you very much, Mr. Speaker, my distinguished honorable colleagues, clerk and his management team, Assalamu alaikum. That this honorable house do remind the executive arm of government for the renovation of Government Day Secondary School, Maska, and two primary schools, Kofar Gabas and Kofar Yamma Primary School, all in Maska, in Funtua local government area, Mr. Speaker. I so move. Thank you very much.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thank you very much, Mr. Speaker, my honorable distinguished colleagues, clerks, press, Assalamu alaikum. I here to second this very, very, very important motion very, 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 very by member Honorable Muhammad Abubakar Total, member representing Funtua constituency. Reminder to the executive arm of government for the renovation of GDSS Maska and Kofar Gabas and Kofar Yamma Primary School, all in Maska Town, Funtua local government area. I so second it.
Thank you very much, Mr. Speaker. Yan uwana yan majalisa, assalamu alaikum. Mr. Speaker, dalilin kawo wannan kuduri na tuni ga ainihin su masu zartawa a cikin gwamnati na cewa a dibi yanayin wayannan makarantu na Government Day Secondary School Maska da kuma primary school ta Kofar Gabas da Kofar Yamma, diba da halin da suke ciki ne, Mr. Speaker. A wannan yanayin na damuna da muke ciki, abin da na sani shine duk lokacin da aka ce an ga hadari ko ruwa ya taso, duka wa'annan makarantun uku akwai classes ɗin da ba su zuwa ga ɗalibai, Mr. Speaker, a cikin garin Maska. Yanzu halin da ake cikin ma, daga jiya da aka fara ruwa tun a Funtuwan zuwa nan Katsina zuwa yau da ba a ɗauke ba, na tabbatar da karatun ma bai yiwu ba yau a cikin wayannan makarantun duka uku, da wannan secondary school guda ɗaya da na faɗi da kuma wannan primary school ɗin guda biyu. Da wannan nake kiran 'yan uwana 'yan majalisa cewa a ƙara tuni ga ita gwamnati. Dama dai Maska, makarantun na Maska suna cikin tsarin wanda gwamnati za ta gyara. So amma dai tunin da muke shine a sa su a gaba, kuma suna buƙatar kulawa ta gaggawa don mu samu ƙannanmu da ɗiyanmu da sauran abokan wanda suke a cikin secondary schools nan su koma su ci gaba da karatu, ko da ruwa ya zo sun tabbatar cewa suna cikin natsuwa, ruwa ba zai taba su ba, kuma za su zauna su yi karatun su kamar yadda ya kamata. So da wannan nake kiran gida cewa a tura ma masu zartarwa a yi musu tuni akan wayannan makarantu guda uku, secondary school da kuma primary school guda biyu na Maska, dan gwamnati ta yi saurin kai musu ɗauki a halin da suke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da sauran 'yan uwan majalisa, da wannan dama da aka bani domin in tofa albarkacin baki na akan wannan kuduri da memba da wakiltar karamar hukumar Funtuwa ya kawo, Honorable Abubakar Muhammad Total. To lallai wannan kuduri ne mai matuƙar muhimmanci, duba da cewa lallai mun tabbatar da cewa ta wannan gwamnati ta Malam Aminu Bello Masari gwamnati ce mai duba da yanayin ilimi, tana ƙoƙari ƙwarai matuƙa. To lallai ina goyon bayan wannan kuduri a tura shi inda ya kamata a tura shi cikin hanzari domin a shawo wannan matsala ta garin Maska. Duba da cewa waɗannan makarantu guda uku, daga firamare guda biyu da kuma secondary. To lallai ya zama wajibi da mu goyi bayan wannan kuduri a tura shi inda ya kamata a tura shi gaggawa domin a magance wannan matsala. Duba da cewa shi wannan gari na Maska gari ne mai matuƙar muhimmanci a cikin ƙaramar hukumar Funtuwa. Ba ƙaramin gari ba ne ba, babban gari ne. To lallai ya zama wajibi, muna roƙo da a tura shi, yan uwa majalisa su amince da wannan kuduri da ɗan uwa ya kawo domin a tura shi a magance wannan matsala ta ilimi a garin Maska. Ina goyon bayan wannan kuduri, na gode ƙwarai matuƙa, Allah saka.
Rasulullah. With due respect, Mr. Speaker, distinguished honorable colleagues, clerk and his team, members of the gallery, press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. With due respect once again, Mr. Speaker, na tashi a gaban 'yan uwa 'yan majalisa a wannan zaure mai albarka domin in goyi bayan wannan kuduri da abokin aikinmu dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Funtuwa ya kawo a wannan zaure na majalisar dokoki ta jihar Katsina.
Wannan kuduri da ya kawo kuduri ne mai mahimmanci, ba don komai ba, kamar yadda muka sani da ilimi ba abin da ya kai shi a wannan rayuwa ta, kuma komai sai da ilimi za a yi. Kuma kamar yadda muka sani, yara manyan gobe. Wannan makaranta da take cikin Maska makaranta ce da kowa san mahimmancinta, makaranta ce da 'ya'yayenmu da ƙannayenmu suke ciki, makaranta ce wacce lalacewarta, tabarbarcewarta ta kai intaha, daidai take da duk wanda ya ganta a halin da take ciki ya tausaya ma waɗannan bayan Allah ko waɗannan 'ya'ya namu da suke karatu a wannan makaranta. Da haka ina kira ga wannan zaure na majalisa da mu goyi bayan wannan ƙuduri, mu goya ma wannan ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Funtuwa ya kawo, domin mu ƙyale wannan ƙuduri mu kuma goyi bayan shi, kuma mu kira ga aje a gyara musu wannan makaranta da gaggawa. Allah taimake mu. Thank you very much, Mr. Speaker, for having this opportunity to chip in.
Maska and Kofar Gabas, Kofar Yamma Primary School, all in Maska Town, Funtua Local Government. Those in support, they say aye. Aye. Against.